Matan aure, zawarawa ko 'yan mata, kashi na 9. Ta rasa me za ta yi musu. Ga dare, gashi sun cika gida da ihu, a ruɗe take sam. Cikin tashi hankali ta jawo ta farkon. Ta buɗe nononta da suke tsaye kyam tunjim da ruwa, ta ɗaura mata a baki, ta kama nan da nan ta fara zuƙa duk da azabar da take sha. Bai hana ta shayar da jariran ba. Ɗayar na ta kuka haka ta cire ɗayar da ta yi mata laƙabi da Hassana. Ta mai da Husaina ta bata duk da bata ƙoshi ba Hassanar, amma ta ɗan rage sautin kukan. Sai kaɗan kaɗan haka ta shayar da Husaina ta ƙoshi, sannan ta ajiye ta har ta ɗan fara bacci. Sannan ta ɗauki Hassana ta kafa mata ita ma, sai da ta ƙoshi sannan ta ɗauke ta ta maida ta kusa da 'yar uwarta. Miƙewa ta yi ta haɗa tea mai kauri ta sha, sannan ta samu ta kai su ɗaki inda ta ji daɗi da pampers ɗinsu a jikinsu. Cikin ikon Allah ba su karka ba sai asuba suka tashe ta. Da garin Allah ya waye ta miƙe ta goye ɗayar, ta rungume ɗayar, ta fice da ƴan kuɗaɗenta tana fita. Munafukan unguwa suka fara zunɗe tana nuna ta da baki. Bata damu ba da su ba tunda a fage dai cikin shege da ajiye shegu ba kanta farau ba. Don haka ta yi tafiyarta tana tafe. Idan ta ci karo da abokan shashancinta sai su sheƙe mata da dariya suna nuna ta suna mata condemning. Tana tafiya suka haɗu da ƙawarta ana kiranta Hauwa. Kallo ta ƙare mata ta bushe da dariya, amma fa na ga ƙoƙarin ki. Ke banda abunki maintain, ta yaya da kyanki da komai zaki yadda ki ciki har ki haihu ki fito da yaron kina yawo? Ai sai kasuwar ki ta mutu murus. Bata ƙarasa maganar ba ta tare ta da dariya. Wallahi kin san ni ko ni wane ne? Dan bura uba kai. Daidai nake da kowane ɗan iska. Dan ƙani dan uwarki. Kai na faro to tagwaye na haifa kuma ƴaƴan soyayya ne tunda ubansu na so. Wani irin ihu ta saki, ƴan biyu maintain? Ƴan biyu fa kyautar Allah ne kika haifa, wow, amma na taya ki murna da baƙin ciki. Murna ta farko da kika haifi tagwaye, baƙin ciki da ya kasance ƴaƴan zina ne ba ta aure kika haife su ba. Miƙo su na gansu. Ta miƙa mata, ta sa hannu ta karɓa. Murmushi ta yi ta ce, ƴan biyu na haifa duka mata. Kallon yarinyar ta ji ta shiga ranta, wow, beautiful, gaskiya kin iya haihuwa, gashi ƴaƴan sun dame ki a kyau kamar Larabawa. Murmushi ta yi, na gode ƙawata, yanzu ina zaki sai na raka ki na riƙe miki wannan. Sai murmushi, kasuwa zani in yo musu siyayya, kayan da na tanada duk na maza ne, baki ga haka na sa musu ba, tsohuwa nake nema wadda za ta dinga min wanka ni da yaran saboda ban iya ba. Dan ma cibiyar ta kusa faɗuwa. Kin san yau kwana na 4 kenan da haihuwa. Na miki murna sai na sha'awar haihuwa ni ma wallahi. Amma fa ni aure nake so zan yi. Na haifi ƴaƴana. Murmushi mai ta yi, ko ma ta yaya ne ni ina so, kuma mai jin kanka kake nema. Ni zan samu masu yi min addu'a ko bayan raina na gode kawai ta ce mata, amma a ranta ta ƙudiri wani abu da za ta yi wa yaran, tabbas tana son su don za su mata amfani mai kyau. Suna tafe suna hira har suka je titi suka hau mota zuwa kasuwar. Zuciyar Hauwa gutsu take tana ta tunanin yadda za ta mallake yaran a gaba. Dan za su kawo mata kuɗi ta sani. Suka je kasuwa suka lodo uwar siyayya. Hauwa ta kwance bakin zani ta ba da tata gudunmawar. Ni'ima ce zube a wajen Hajiya ta ce, yar iska mara mutunci, ni zaki kawo iskanci? To ni iskanci baya na bashi ba gaba ba, dan gaba halal ne a ci shi, ni ko baya nake bayarwa. Ni zaki wa laɓe? To tun kan haifi uwarki ma na san sirrin tafiyar sanda da laɓe, na san sirrin tafiya da laɓe. Duk curko-curko suka yi, haɓo ne ya tsinke mata nan da nan gefen fuskarta ya tsunduma saboda bahangon marin da ta sha. Haɗe da jibgi a wajen. Hajiya ban san gulma fa. Fice min daga gida. Nusaiba ta fito. Ki haƙuri Hajiya kakarmu. Ni na aiko ta ta kira min mami saboda ana mai ta mata waya. Wace ce ni? Cewar Hajiya. Ni'ima ce Hajiya. Ita kuma ta yi shirme ta laɓe. Murmushi ta yi, na ɗauka 'yan maƙota ne haka suke mun. Sannu jikata. Ta ɗauko kankara aka sa mata. Ku je mun gama magana. Sannu. Mimi ta yi ta faɗa, haba Hajiya ke fa baki da haƙuri. Murmushi ta yi, ina sane na san laɓe aka aiko ta ita uwar ɗakin ta taku ta turo ta. Ina jin su tagar uwar ɗakin kafin na fito, ki bi a hankali da su dan ni ban yarda da wannan matar ba. Kin san har ta san kar ta san kar momi aka ta yi wa waya. Kin ga Mimi, ku je ki zo gobe da wuri mu je Tom. Momi na ta mata kissa ta ma Hajiya. Ana fito ta tarar tuni Sunusi sun yi gaba ba ko salama. Murmushi ta yi ta bi bayan su. Ita ma momin ta yi wa Hajiyar salama, ita ta ce ta fasa fita su gwada wanda mami ta musu tukun. Ashe Hajiya ganin ba kowa yau Kwarto har gida ta gayyato. Allah ya sa mu dace. A mota tare da su sai tsinewa Hajiya suke. Nusaiba ta ce, tunda nake ban taɓa ganin zallar bariki irin wannan ba. Wannan mata cikakkiyar bahudiya ce. Ki duba fa, ta manyanta amma ki ga daga ganin ta yar bariki ce. Wallahi Anti Nusi ba zan ƙara zuwa wannan gidan ba. Wa zai zo wannan gidan? Ni'ima, yau na ga iyayena a bariki. Ashe Mimi gado tai, shi yasa bata gajiya da iskanci. Suna wannan hirar ta zo suka wuce gida. Mimi na ta baiwa Ni'ima haƙuri. Haka suka je gida suka ci abinci. Ni'ima ta sha magani ta kwanta. Nusaiba da Mimi ta kwana ranar dan ba sauƙi. Mimi ta bata haɗin kai, gashi nan bata gajiya. Sun sha budurin su da iskancin su, sun gama san ransu. Haka suke kwana cike da so da ƙauna. Nusaiba ta yanke shawara a ɗaura musu aure da Mimi, amma sam ta ki yadda. Haba anti, kin fi kowa sanin cewa ke gilla ce, ba kya iya zama da mace ɗaya. Akan me ni zan yarda ki aure ni, ki kunshe ni a gida, ki sa min ido, ke kuma kina yawon ki ko ina? Ba zai yiwu ba, don haka mu bar wannan maganar. Ba da ranta ya so ba suka bar maganar, amma a ranta ta ƙudiri niyyar auren Mimi ko ta halin yaya. Ƙarfe 10 Mimi ta kira Momi, ta ce ga ta a hanya, ta ce su haɗu daidai gidan zakka sai su wuce. Ta shirya ta yi wa Anti Nusi sallama da har yanzu Ni'ima bata tashi ba. Suka haɗu da Momi suka wuce gidan wannan malamin. Sun sha layi sosai, sannan aka zo kansu. Suna shiga, bayan sun gaisa za su fara jawabi. Ya ɗaga musu hannu ya na san me ke tafe da ku. Duniya ya sanar mun da zuwan ku. Abu ne mai sauƙi mai wahala, mijinki baya wasa da ibada. Kin sani, amma saboda yana cikin ƙunci yayi sakaci da wannan damar. Za mu yi amfani da shi, za mu tura masa Shashatu ya ƙara shiryatar da shi cewa daga nan aiki ya kammala, buƙata za ta biya. Kuɗin aikin ki 300,000, ba matsala, cewar Mummy. Take ta yanke ta ba da kuɗin, ya basa magani, sati guda zai zo da kansa. Sun dawo gida, nan ta ijiye yaran. Hauwa Gutsu ta bazama neman mai wanka. Cikin ikon Allah ta samu. Nan da nan aka yi wa yaran wanka, aka gyara su, suna ta bacci abinsu. Aisha Maintain ta ba su nono. Allah ya mata ruwan nono, yara suka sha suka yi hani'a. Kulawa suna matuƙar samu a wajen mahaifiyarsu Aisha Maintain. Hauwa Gutsu ta zagaye duk wasu ƙawayensu ta gaya musu Aisha ta haifi tagwaye. Duk wani saurayi da ta san Aisha na ji da shi ta bi ta zagaya ta sanar da Aisha ta yi kwandem dan ta haifi tagwaye. Wai gabanta ya saki yanzu kuma bata da wani aiki. Nan da nan ta kashe wa Aisha kasuwa. Duk wanda Aisha Maintain za ta kira waya baya ɗaukar wayanta. Hankalinta ya tashi musamman. Ta niƙe gari ta je sabon gari ta bar wa mai yaran wanka, amma sai mai duk inda ta bi sai ƙyanƙyaminta ake kamar an ga kashi, ba mai sauraron ta daga zallar wulaƙanci na rayuwa. Haka ta taho da ƙafa dan ma ba nisa sosai. Tana ta kuka daidai junction ɗin Triumph wani mai mota yayi sama da ita. Ta dawo, duk hon ɗin da yake mata bata ji saboda tsantsar tunani. Ba abin da take tunani sai ragunan suna da zata yanka wa yaran gobe. Gashi nan gobe suna. Hawa Gutsu ta yo mata uwar gayya, kowa kiranta yake suna batun zuwa, gashi yau kwana 6 gobe suna. Da hanzari ya ci wani uban birki. Ɓata lokaci jikinsa na rawa ya ɗago ta cat ya sa ta a mota, jikinta sai jini ke zuba gefen kanta. Cikin asibiti Khadija take Hajj Camp ya kai ta. Nan da nan suka ba ta taimakon gaggawa. Daga kallo ɗaya ya kamu da mugun santa. Sanadin fita da yayi daga hankalinsa ya sa ya bige ta. Doctor ya fito ya ce ya bi shi office. Suna zuwa yake ce masa ya kwantar da hankalinsa, alhamdulillah ba abin da ya same ta, buguwa ce kawai sai gefen kanta da ya fashe, nan da awa ɗaya za ta farfaɗo. Nan ya shiga ɗakin ya tasa a gaba yana kallon ta yana hawaye. So mai ƙarfi ya kama shi daga ganinta. Ba za ta haura 25 ba ko da bakwai ba, ta gama tafiya da imaninsa, amma babban tashin hankalinsa ba ta yi kama da kamilallun mata ba. Yana zaune ya tasa ta a gaba yana kallon ta yana tunanin ko awa ɗaya bata yi ba yaji tana sumbatu. Ina zan samu kuɗin da zan yanka wa yara na ragunan suna? Ba zan iya jurewa ba, mutane sun tasa ni a gaba. Surutai kawai take ji yayi, hankalinsa ya tashi, dama matar aure ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka ɗora abin da ba zan iya ba. Kar ka sa min son abin da ba zan zama halaliyata ba. Allah kar ka jarabce ni da son abin da ba zan same shi ba a rayuwata. Ji hawaye yana zubowa idanu sai ta kuma ta koma baccinta. Abin da minti 30 sakanni ta bar tana kiran kanta. Kanta shiru yayi mata yana kallon ta, murya ta kawai ya rikita shi take yi, murya kamar busar sarewa. A hankali ta sauke idonta a kansa, idan ta yayi sai da ya buga. Ta karewa ɗakin kallo, ta kalle shi, tabbas a asibiti take. A zabure ta miƙe. Yanzu zan da ya riƙe ta baki haƙuri dan Allah, ina kuma zaki cikin wannan halin? Ki bi a hankali, baki da lafiya, kina asibiti, bari in kira doctor. A hanzarce ta kalle shi. Kar ka kira shi, tafiya zan yi, na bar yara a hannun mai kula da su. Na gode da taimako da kai, na taimako da taimako da kai.
Shiru yayi yana kallon ta. To na ji, na fasa kiransa, amma ki huta muyi magana. Nutsuwa ta gyara zama. To ina jin ka. Tambayar ki zan, ki bani number ɗin mijinki na kira shi, ko ki gaya min gidanki na sanar masa. Kuka ta fashe da shi, ta dinga kuka, ta ce bani da miji, zaman kaina nake yi. Ta kwashe duk labarin ta sanar masa, kama daga kan auren zuwan da aka yi mata da shiga bariki da ta. Ya tausaya sosai saboda yadda ta bashi labarin auren da aka yi mata, tsoho tsoho tukuf, ga mata da yaya, ta wahala a wajen shine ta gudu. A hankali ya buɗe bakinsa don yayi masa nauyi. Kin koma garinku. Idon tab da hawaye. Na koma na tarar babana ya rasu. Amma innata ta shaida min ya yafe min. Duk da haka na kasa zama a garin, na dawo birni saboda yadda mutanen ƙauyenmu suka takura min da zagi. Ina mijin naki? Ya tambaye ta. Yana raye har lokacin, amma tun bayan guduwata da ya je gidanmu, shi da manya-manyan 'ya'yansa suka ce wa iyayena suka ci musu mutunci. Ta fashe da kuka. Inna ta ce min tun daga wannan abun da ya faru babana bai ƙara lafiya ba saboda baƙin cikin da tonon asiri da suka yi masa a garin, wai bai isa da ni ba, har rantsuwa tsohon nan yayi ba zai same ni a budurwa ba, kuma wallahi ban taɓa sanin wani namiji ba sai shi. Wannan baƙin cikin shi ya dami mahaifina saboda ya san nutsuwata, shi yasa ya yarda ya aura wa abokinsa ni, duk da ya san bana son sa. Wannan baƙin ciki shi yasa wa mahaifina hawan jini, duk da innata tana bashi baki, amma abun na masa ciwo, musamman yadda na yi mun yayi mun dole na yi masa kuma biyayya, hakan yake ɓata masa rai, yake ƙara ɗaga masa hankali, musamman da labarin irin wahalar da na sha ya same shi, har kukan tausayi sai da ya min. Saboda ko na zo baya bari na yi wata magana, zai kora ni gida. Wani mara ta saka na haƙura na gudu. Amma alhamdulillah inna ta ce ya yafe min kuma yana neman gafarata saboda auren dole da ya min, ya ga illarsa. Ina zuwa wajen inna ta, ita ma ta rasu. Dangin babana suka tsane ni, suka ce kar na ƙara komawa wajen su. Inna ta dama ba 'yar garin bace ba, a yawon fatauci babana ya auro ta. Ban san garin su ba, amma ta ce a cikin birnin take. Ya tausaya wa rayuwarta har hawaye sai ya tausaya mata. Ki haƙuri, insha Allah komai zai zo ƙarshe. Zaki daina bariki da izinin Allah. Idon ta fal ƙwalla. Ta yaya tunda yanzu bariki ta juyan baya? Bai ma kula ni ba. Ta fashe da kuka. A hankali ya kalle ta. Allah ne yayi lokacin barin barikin ki yayi, shi yasa ta juya miki baya. Sannan suna wannan maganar doctor din ya shigo. Na kase ku yi haƙuri. Suka yi murmushi tare. Ba komai. Ya duba ta tsaf. Ina ke miki ciwo? Tace babu ko ina. Yace to zai sallame su. Suka yi masa godiya, rubuta mata sallama, suka fito. Ya kai ta gidan cin abinci a kam din ta ci mai rai da lafiya suka fito. Wani haɗaɗɗen shago na kayan yara suka shiga. Ita dai tana bin sa a baya tana mamaki me suka zo yi. Gani ta ya fara jira kayan mata kala, kowanne kala guda biyu kawai bin su take. Duk wani abun amfani na haihuwar fari ba abin da ba a yi ba ya saka mata a wurin ba. Aka zuba akwatuna, aka zuba a bayan mota, suka wuce suka ƙara shiga wani shagon, nan ma ya jirga mata nata kamar bai san ciwon kuɗin ba. Bayan motar boot ɗin sheƙe yake da kaya. Ta fashe da kuka, ya sa ya kasa jan motar, ya ƙura mata ido. Dan Allah ki haƙuri haka, ki haƙuri, ban san kukan ba, ban san kukan ki na musamman naki. Dan Allah ta ki share hawayenki. Ta share hawayenta. Na rasa bakin da zan maka godiya. Ya sa hannu akan leɓensa. Ban san godiyar ki, addu'a nake buƙata da kuma yarda da amincewa da ni, sannan ki mun alƙawari kin bar bariki, bari kuma na har abada. Na maka alƙawari haka, in dai hakan zai zamanto farin ciki a gare ka. Amma kana tunanin danginka za su yarda ka aure ni? Ya murmushi. Hajiya ta bata da matsala, mace ce mai yaƙana ga sauran fahimta. Ki kwantar da hankalinki kin ji, yanzu haka zan je mata da maganar ki. Dan sun matsu dama na yi aure, musamman babana, amma shi yana da zafi da tsauri, amma yana bin maganar Hajiya. Na san insha Allah kuma zai zo daidai, zai zamto cikin sauƙi kamar ba a yi ba. Suka yi murmushi, ya ja motar a hankali tana nuna masa hanyar gidan har ya kai ta har gida. To zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe ku like a gaba.